Kuskure na gaba wajen Allahu, muna da ha babba, ko ba shi da shi ma ha babba ba, haƙuri ko haƙuri nan yake fita nan nan Allahu hu ha ha. Muna ganewa. Kuskure na farko, akwai masu fitar da shi cikin ƙirji. Allahu, babu wani harafi wanda ke ta cikin ƙirji. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا وحبيبنا وقدوتنا ورسولنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ‘yan uwa, barkamu da dawowa. Za mu yi karatu cikin littafin risala, babi na babun fil adhani wal iqama, haka ne ko? To, kafin mu shiga cikin karatu, saboda yau za a shiga ne cikin abin da ya shahi at-tatbiq, ad-dirasa at-tatbiqiyya. Dama akwai ta'siliyya, akwai tatbiqiyya. To yau tatbiqi na za a shiga, amma kafin mu shiga cikin tatbiqin akwai wani dan bita da zan yi kaɗan. A sati 2 da sun ka gabata mun kawo bayani a cikin littafin Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid game da kiran sallah. To a yau kuma kafin mu shiga cikin karatu cikin littafin Adwa'ul Bayan, tatimma ta Adwa'ul Bayan, domin shi Adwa'ul Bayan mai shi ba shi ya ƙare shi ba, ya ƙarasa shi ba. Sheikh Muhammad Al-Amin Shanqiti rahmatullahi alaihi wa rahimallahu jami'al muslimin ya kawo cikin suratul Mujadala ko Mujadila, sai Allah mishi rasuwa. Ala inna hizballahi humul muflihun, ita ce aya ta ƙarshe wanda ya fassara. Ɗalibinsa Atiya Salim shi ya ƙarasa littafin, amma ya tattaro surorin da malam ya yi ma tafsiri a jami'a da sauran wurare da sauran muzakkirat nashi ya haɗa, sai inda malam bai yi magana ba shi zai yi magana, ya ƙarasa shi. To cikin suratul Jumu'a, dama shi malam ya alƙawarin yanzu suratul Jumu'a zai yi bayani musamman game da sallar Jumu'a, to kuma bai so ba. Da kuma suratul Nas ya yi alƙawarin zai yi bayani mai tsawo, saboda Qur'ani ya buɗe da tauhidi kuma ya ƙare da tauhidi. Nan ma dai shi dai ya yi iya nashi ƙoƙari. To ya kawo magana Ibn Rushd, ita ce nake son in sake komawa zuwa gare ta, na akwai sauran bayanai. Dama da ya kawo kiran sallah ya ce qala Ibn Rushd fil Bidaya ma nasu, ya kama maganar malamai cewa kiran sallah akan siga huɗu ya zo. Na farko akwai tathniyatu takbir, an gane ko, za a yi Allahu akbar biyu, wa tarbi'u shahadataini, an gane ko, a yi shahada guda huɗu, an gane ko, kenan a yi kowace ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, ashhadu anna muhammadar rasulullah. Kenan nawa an kai? Biyu. Sannan daga baya sai a dawo sai a yi biyu kuma. To kenan sai an ce tarbiyya, kenan kowane an yi shi matsayin guda huɗu. Ban sani ko mun fahimta ba. Kenan ashhadu an la ilaha illallah ya samu biyu, ashhadu anna muhammadar rasulullah ya samu huɗu, ashhadu anna muhammadar rasulullah ya samu huɗu. Yace duk da yake a mazhaba ta Malikiya shi ikhtiyarul Malik duk a bayyane za a yi su, amma al-mutaakhirun, wasu daga cikin mutaakhirun min ashab Malik sun zabi at-tarji', shine ayi biyu biyu a asirce, ayi biyu biyu a bayyane. Kenan sai ka iske kowace kabbara ta zan huɗu.
Kiran sallah kuma sifa wagga ta madaniyi ne kenan, mutanen Madina, ahlul Madina. Akwai sifa ta mutanen Makka wanda kuma shi Imamu Shafi'i ya tayi akan shi, shine tarbi'u takbir: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, kenan guda huɗu. Wa shahadataini, ayi shahada su ma guda huɗu, kenan ashhadu an la ilaha illallah ayi huɗu, ashhadu anna Muhammadar rasulullah ayi nawa? Huɗu, amma a bayyane. Ban sani ko mun fahimta ba. Yawwa. Sai wa tathniyatul baqi, sauran kuma sai a yi shi bibbiyu bayan shahada ta nake na abin da ya saura bibbiyu. Sai kuma kiran sallah na mutanen Kufa, adhanul kufiyin, wa huwa tarbi'u takbir, ay Allahu akbar huɗu, wa tathniyatu baqil adhan, sauran kuma sai a yi shi mi bibbiyu: ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, duk abin shi zuwa ƙarshe. Sai sifa ta huɗu ya ce adhanul basriyin, kira na mutanen Basra, ma'ana wanda sun ka shahara da shi, ba wai dan an ce nasu na ba su suka kirkira shi, a'a, riwayar da sun kai amfani da ita. Ban sani ko muna fahimta ba. Wa huwa tarbi'u takbir al-awwal, kenan kiran takabbara ta farko ayi ta huɗu: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Wa tathlithu shahadataini, shahadataini sai ayi su uku: ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah. An gane ko? Yace to ko wa shahadataini wa hayya ala sala ko wa hayya ala falah, da kuma hayya ala sala shi ma uku za a yi, hayya ala falah shi ma uku za a yi. Yabda'u bi ashhadu an la ilaha illallah, in ka fara da ashhadu an la ilaha illallah, hatta yasila ila hayya ala sala, sai ya kai hayya ala sala sannan ya dawo yayi shiga ta biyu, sannan yayi shiga ta uku. Thumma yu'idu dhalika marratan thaniya, a'ni al-arba'a kalimat, thumma yu'iduhunna thalithatan. To wannan a wancan sati da mun kai bayani wajen tarbi'u shahadataini, sai muka ɗauki cewa kamar kai ashhadu an la ilaha illallah biyu ne, kai ashhadu anna Muhammadur rasulullah biyu ne. To wannan tathniya ne, ba tarbi' ba ne. Tarbi' shine ai kowanne huɗu. Wannan ya kamata mu gyara shi. Sai abu na biyu, wancan da muka ce babu nassi akan shi na mutanen Basra, ko ba haka muka ce mu dai ba mu cimma nassi ba. Sheikh Atiya Salim ya ce da Ibnu Rushd ya kawo su, walam yurid nassan li madhhabil basriyin, amma bai kawo nassi ba na mutanen Basra shi Ibnu Rushd, alladhi fihi tathlith al-madhkur, wanda cikin shi akwai mi, akwai yin abubuwa uku uku. Yace wa qad wujida fi musannafi Abdurrazzaq, an samu athar cikin musannaf na Imam Abdurrazzaq bi sanadin jayyidin, da sanadi mai kyau. Yace ka diba mujalladi na farko, safha ta 465. Waja'a marwiyan an ba'd as-sahaba fil musannaf al-madhkur, kuma an ruwaito shi ne daga sashen sahabbai. Shi kuma kiran sallah yana daga cikin mi, yana daga cikin ibadar da ba a canza lafazinta, domin idan riwayatul hadith bil ma'ana, ku duba, in kun duba cikin tafsiri na Imam al-Qurtubi wajen fa baddala alladhina zalamu qawlan ghayra alladhi qila lahum, da kuma cikin al-Adhb an-Namir na Shanqiti, da kuma cikin Muzakkira wajen babi na hadisi, sharuɗan riwaya hadisi da ma'ana ya zamanto bai kumshi ibada ba. Idan lafazin ya kumshi ibada, ba a canza shi. To kaga a nan kiran sallah ibada ce wadda ba a canza ta, kenan da ganin sahabbai sun ruwaito ta, kenan tana da asali a musulunci, lahu hukumun raf'i, ko da ya tsaya daga sahabi. Mun gane wannan da kyau. To wannan da anka ce babu nassin, kenan kaga nassin ya zo. Sannan shi ita iqama mun ce guda guda ne ake yi, banda wajen qad qamati salatu, qad qamati sala. A kuma wata riwaya da ta zo ana yin kiran, ana yin iqama nawa? Bibbiyu. Ana yin ta bibbiyu tun daga farko har ƙarshe. Ita ma akwai lafazin ta, kakkaji an yi ta. Wata rana muna Libya, ban manta ba, akwai wani daga cikin mutanen Asiya masu bin wannan mazhaba ta Ahnaf, sai aka ba shi iqama. Ka san jami'a komi sai ka gani. Dama sunanta jami'a ce, ai ta haɗu. Eh, kuma shi kanshi sunan na jami'a ai wato Asalin shi ba Larabci ba ne, ba daga Larabci aka ɗauko shi ba, daga Turawa ne aka ɗauko shi. Me sunan jami'a da Faransanci ko da Ingilishi? University ko university. Shi wannan university kin nan, in ka koma cikin ilimi na morphology, na asalin hada kalimomi, ba kalima guda bace. Kalima ta univers, alramma, tana nuhin duniya. Cité tana nuhin gari. Université gari ne wanda ya haɗa mutanen duniya. Shi ma city da English shi ma yana nufin mi? Yana nufin duniya, yana nufin gari. To university ma'ana garin da ya haɗa mutanen duniya. Su ko Laraba sai sun ka ɗauko sun ka ce aljami'a, ai almadrasa aljami'a ko alqal'a aljami'a. Muna gane wannan? Eh, gakka zauna kullum ana cewa university, ka aza kawai university sunan kalma guda nan. Kana nan kana hayaniya. Na. A'a, in an ce Hijaz, Makka da Madina. Eh, in shi dai da Makka da Madina, ko gobe ka ji an ce Al-Hijaz ana nufin Makka da Madina. Cikin ilmul qira'at in ka ji an ce Al-Hijaziyun, ma'ana qurra'u Makka wal Madina. Don saboda mu riƙe, in ma fuqaha da ka jiya, to su ne na wannan yankin, saboda su yankin Basra da Kufa ba a kiran su Hijaziyun. An gane ko? To wannan shi dai ne a taƙaice. Sai dan Asiya ɗin nan ya zo ya kiran sallah, yayi iqama bibbiyu. Shi ko wani Balarabin Libya ne, bai sani ba, ma'aikaci ne babba a wurin. Ina kallon shi ya shigo, ce kai kai kai, ku ce ya sake, ya sake kiran sallah na yi ba iqama ta ba. Ce ku ce mishi ya sake, sai an kace mishi akwai wannan, bai sani ba. Muna ganewa? Shi yasa abin da baka sani ba kai gaugawa ka ce babu shi. Kaga yanzu kiran sallah ga mai uku uku, ni dai ban taba cin masanadin shi in ba yanzu ba da ne duba cikin wannan Sheikh Atiya Salim ya ce akwai riwaya cikin shi, ni ban taba cin musu ba. Shi yasa ilimi bincike ne, ba harka ce ta rigima ba. To ina ganin dai ayi waɗannan bayanan sun isa. Illa akwai wani abu guda da mun kamanta wajen in an mai kiran sallah ce ashhadu an la ilaha illallah, sai ka ce wahdahu la sharika la, raditu ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la, raditu billahi rabban wa bil islam dinan wa bi muhammadin rasula. Sun ce wajen ashhadu an la ilaha illallah na farko zaka faɗi wannan. Sannan kuma ashhadu an la ilaha illallah, ko ka ce wa ana ashhadu an la ilaha illallah, ka ƙara da ana. Muna gane ko? Wasu malamai suna ganin kuma ba sai ka faɗa ba, tunda an ce faqulu mithla ma yaqulu al-mu'adhdhin, ka ce ashhadu an la ilaha illallah. An gane ko? Ko kuma lakal khiyar, kana da zabi. Na'am.
Asirtawa ake yi ko
Khaffafawa dai akai, in ka asirta ai babu mai shi, khaffafawa an ka ce. Eh, khaffafawa, khaffafawa daban, asirtawa daban. Bi sautin munkhafid an ka ce. To yanzu sai mu zo zuwa ga bayanin kiran sallah. Mun yi bayanin ai ma'anar shi, cewa Allahu akbar, ko ka ce Allah shine mai girma, tunda babu wani mai girma gaban girman Allah, tunda babu wani Allah wanda za a kwatanta girman shi da na Allah. Ko ka ce Allahu akbar, Allah shine mafi girma, ko da wasu suna ganin akwai wanda ya cancanta a bauta mai, to a itiqadin su da suka gani, to Allah ya fi waɗancan nasu girma. Ashhadu an la ilaha illallah, ka ce na shaida babu wanda ya cancanta a bauta mishi da gaskiya akan cancanta sai Allah. Sai kuma ashhadu anna muhammadar rasulullah, ka shaida cewa ko ina shaida cewa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manzon Allah ne. An gane ko? Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin ya kawo ta magana cewa kana iya cewa ashhadu anna muhammadar Rasulallah, ya ce saboda waɗansu Larabawa da sunan inna da khabaru inna duk fatha suke mishi, duk da yake ba lugha ce mashhura ba. Intabe. Hayya ala sala, ku zo zuwa ga tsira, ko hayya ala sala, ku zo zuwa sallah. Hayya ala falah, ku zo zuwa ga tsira, domin ai ita sallah ita ce tsira. An gane ko? Shi kuma as-salatu khairun minan nawm, sallah al-ramma ita ce ta hai kwana mi. To yin kwana a lokacin da ake sallah akwai alkhairi cikin shi? Sallah ita ce mai alkhairi daga kwana Alaramma, tunda wanda bai sallah ba ai babu wani alkhairi tare da shi. Ko kuma ta fi kwana alkhairi in ma an ɗauki akwai alkhairin gare shi.
Wajen as-salatu khairun minan nawm sai ka ce as-salatu khairun minan nawm. In kuma ya ce hayya ala salah, hayya ala falah, sai ka ce la hawla wala quwwata illa billah, la hawla wala quwwata illa billah, tunda hadisi ya zo cikin Sahih Muslim. Duk da kyau sun tai akan umumin cewa faqulu mithla ma yaqulu al-mu'adhdhin, kawai nan ma hayya ala salah, hayya ala falah zaka cewa. Amma dai zance mafi inganci, duk da yake faqulu mithla ma yaqulu ma mausuliya ce tufidul umum, amma an samu hadisin da yayi takhsisi. To ina ganin waɗannan su ne abin da ya kamata mu ɗan yi bita, daga nan sai mu dawo zuwa abin nan. Idan kahin mu zo a ramma ayi a tai a hankali. Shin ya halatta ya ake kiran sallah? Shin ya halatta a ja ko bai dace a ja ba? Waɗansu daga cikin malamai suna ganin cewa kiran sallah a ja shi bai yi ba, kawai za a yi shi ne zunzurutun shi, Allahu akbar, Allahu akbar, babu jazma. Hujjar su akwai hadithi na Abu Huraira, an gane ko, yana cikin Sahihul Bukhari, yana kuma cikin Sahih Muslim, laisa minna man lam yataghanna bil Qur'an. Sun ka ce laisa minna, bai daga cikin mu, man lam yataghanna bil Qur'an, wanda bai rera alqur'ani ba. Sun ka ce kenan wannan ya nuna ba a rera komi sai alqur'ani. Kenan sun ka ce jan kiran sallah bai dace ba, at-tamtit. Mun ji wannan. To kafin mu je zuwa ga bayani, wasu malamai sun ka ce a'a, nan laysa minna man lam yataghanna ba wancan ba ne na rerawa, kawai na wadata na, bai daga cikin mu wanda bai wadatu da alkur'ani ba. Akwai wannan magana, kadiba cikin muqaddima ta al-Jami' li ahkam al-Qur'an na Imam al-Qurtubi kaga bayani, amma ba wannan muke zance ba. Shi cewa laysa minna man lam yataghanna bil Qur'an shina fama da wato istidlali guda biyu. Na farko suke cewa ba a ce ba laisa minna man taghanna bi ghairi alqur'ani ba. Shi cewa bai daga cikin mu wanda bai rera alqur'ani ba, bai ce ba bai daga cikin mu wanda ya rera wani abu wanda ba alqur'ani ba. Akwai bambancin tsakanin laisa minna man taghanna bi ghairi alqur'an, wanga laisa minna man lam yataghanna bil Qur'an yana zancen bai daga cikin mu wanda bai rera alqur'ani ba. Kenan bai ce ba a rera wani abu in ba alqur'ani ba, inda ya ce bai daga cikin mu wanda ya rera wani abu wanda ba alqur'ani ba. Ɗai kenan. Hujjar su ta biyu, alqur'ani alam ne, shi kuma mafhumul laqabi ne. Idan suna ya zo alam jamil wanda ba a istiqaqi a ƙarƙashin shi, bai da mafhumi a larabci sai in an fahimci illa. Yanzu misali an ka ce Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, annabi Muhammadu manzan Allah ne. Muhammad nan a cikin usulul fiqh mafhumul laqab ne, ba a cewa wanda ba annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba annabin Allah ba ne, tunda alam. Don in na ce ja Ibrahimu, ba shi ke nuna wanda ba Ibrahimu bai zo ba, tunda Ibrahimu alam ne, ba a hankalta mishi, wato ba a ishtiqaqin illa. Amma in nace dakhala almuslimuna aljannata, wa ya shiga aljanna? Mi za mu fahimta? Lam yadkhulil kafirun aljanna, tunda sifa ana iya ishtiqaqin illa ƙarƙashin ta. Limadha dakhalu aljannata li islamihim wa haula limadha lam yadkhuluha li kufrihim? Sai sun kace to ko da ma a ce wai misali laysa minna man lam yataghanna bil qur'an, misali shi qur'anin kanshi alam ne, mafhumul laqabi ne, in ba an fahimci illa ƙarƙashin shi ba, an gane ko, ba a ɗaukan mafhumi daga gare shi. Ka koma cikin littafin usulul fiqh, mawani' na i'tibar mafhumil mukhalafa, akwai mafhumul mafahim da anwa'uha da maratibuha da kuma mawani' i'tibar mafhum al mukhalafa. Shin mun ji wannan da kyau? Shi yasa waɗansu suna ganin ba a ja, waɗansu kuma suna ganin mi ana ja. Mun ji wannan da kyau ko aran ma? To yanzu sai mataki na uku, shine suke kira wato can wancan at-tamtit, kamar aja. Amma shi nan cikin Adwa, Sheikh Atiya Salim rahmatullahi alaihi wa rahimallahu jami'al muslimin ya ce kiran sallah ana yin shi bil jazmi. In ya ce bil jazmi, ba jazma irin wagata malaman nahwu ba. Jazmu yana nufin ana yin shi bit tartil wa tarassul, komi zai fito. Ma'ana ko da an ce za a ja din ko ba za a ja ba, ga a ja shi garrara. Misali ce Allahu akbar, Allahu akbar, shi la ilaha illallah, a ba a kiran sallah haka nan, dole sai an yi shi ɗai ba.